Alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanun labaran. Tsohon gwamnan jihar Legas Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC. Hukumar zaɓe a jihar Legas ta koka kan yadda mutane suka ƙi zuwa su karɓi katunan zaɓensu na dindindin. Hukumar kula da ilimin bai ɗaya a Najeriya UBEC za ta fara aikin tantance makarantu nan ba da daɗewa ba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya shiga ganawar sirri da gwamnonin jam'iyyar PDP a Abuja. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba, 9 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Yuni shekara ta 2022 miladiya. Tsohon gwamnan jihar Legas Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓen fidda gwanin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyya mai mulki ta APC. An fara gudanar da zaɓen ne a jiya Talata a babban birnin tarayya Abuja, inda aka bayyana sakamakon zaɓen a yau Laraba. Rahotanni sun bayyana cewa Bola Tinubu shi ne wanda ya sami ƙuri'u mafi yawa daga cikin abokan takararsa. Bayan tantance ƙuri'un, an bayyana cewa Bola Tinubu ya sami ƙuri'a 1,271, yayin da Rotimi Amaechi ke biye masa baya da ƙuri'u 316. Sauran 'yan takarar sun haɗa da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, inda ya sami ƙuri'u 235, yayin da gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya sami ƙuri'u 47, sai gwamnan jihar Cross River Farfesa Ben Ayade wanda ya sami ƙuri'u 37. Sauran sun haɗa da gwamnan jihar Ebonyi David Umahi wanda ya sami ƙuri'u 38, sannan shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan wanda ya sami ƙuri'u 152, sai tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yarima wanda ya sami ƙuri'u 4, sannan tsohon ministan ma'aikatar ilimi Emeka Nwajiuba shi kuma ya sami ƙuri'u 1, sai Ogbonnaya Onu ya sami ƙuri'a 1. Tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha bai sami ƙuri'a ba, Tonjek Reyes bai sami ƙuri'a ba, Fasto Tunde Bakare shi ma bai sami ƙuri'a ba, Ekebasi Omelu shi ma bai sami ƙuri'a ba. Sama da mutane 2,000 ne suka halarci gurin zaɓen domin kaɗa ƙuri'a ga mutane 13 da suka tsaya takara a zaɓen na fidda gwani na jam'iyyar ta APC. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tutar takara a jam'iyyar ta APC. Shugaba Buhari ya miƙa tutar ne bayan bayyana Tinubu a matsayin ɗan takara a wajen zaɓen. Hadimin shugaban ƙasa kan kafafen sada zumunta Buhari Sallau shi ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter. Buhari tare da shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu da kuma matar mataimakin shugaban ƙasan Farfesa Yemi Osinbajo ya suka miƙa tutar. Hakan ya tabbatar da Bola Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar ta 2023 mai zuwa. Hukumar da ke kula da ilimin bai ɗaya a Najeriya UBEC ta bayyana cewa za ta kashe Naira biliyan 2 domin yin aikin tantance ma'aikatan malaman makarantu a Najeriya na tsawon kwanaki 10. Babban sakatare a hukumar Hamid Bamboye shi ne ya bayyana hakan a taron ƙididdige ma'aikata wanda ya gudana a birnin tarayya Abuja. Bamboye ya ce za su gudanar da ayyukan tantancewar ne a wannan shekarar da muke ciki. Sakataren ya bayyana cewa hukumar za ta fara gudanar da aikin ne tun daga ranar 4 ga watan Yuni mai kamawa zuwa ranar 23 ga watan. Hukumar ta ce za ta fara aikin ne daga makarantun jihohin kudancin Najeriya 17 da kuma na arewacin ƙasar 19 da sai kuma babban birnin tarayya Abuja.
Ya ƙara da cewa za su yi hakan ne domin samar da cikakken bayanin malaman makarantu, wanda rashin samun bayanan ke haifar da babban ƙalubale. Ya bayyana cewa daga lokacin da hukumar ta fara aikin, za ta fara ne daga makarantun firamare da kuma sakandare wanda suka kasance a matakin bai ɗaya. A yayin jawabin shugaban hukumar da ke kula da ƙididdige ma'aikata ta ƙasa, Farfesa Bala Zakariya, ya bayyana cewa hukumar ta samu adireshin makarantun da ke matakin farko a kowace jiha. Sannan ya ce sun yi hakan ne sakamakon wasu makarantu da ke nesa, musamman wasu guraren da ake fama da matsalar tsaro. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma wasu abubuwa da suke faruwa a yankunan ku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Legas ta bayyana rashin jin daɗin ta dangane da waɗansu ba waɗanda ba su je sun karɓi katunan zaɓen su ba. Kwamishinan hukumar Olusegun Agbaje shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a yayin wani taron da ya gudana dangane da wayar da kan matasa a zaɓen. Agbaje ya bayyana cewa daga cikin mutane 34,000 da suka yi rijistar katunan zaɓen daga watan Yuni zuwa Disamban shekarar 2021 da ta gabata, mutane 3,000 ne suka karɓi katunan zaɓen nasu. Kwamishinan ya ce tuni hukumar ta bayar da izini ga jami'anta da ke ƙananan hukumomi da su yi kira ga waɗanda da suka yi rijistar da su zo su karɓi katunan zaɓen su. Ya ƙara da cewa bayan da suka baiwa jami'an nasu umarni, mutanen ba su fito sun karɓi katunan zaɓen ba. Ya ce wasu daga cikin mutanen sun buƙaci jami'an nasu da su kai musu har gida. Agbaje ya ce hakan ba zai yiwu ba a kai wa mutane katunan su har gida. Olusegun ya ƙara da cewa nan ba da daɗewa ba hukumar za ta shirya taron wayar da kan mutane dangane da muhimmancin katunan zaɓen su tare da karɓa.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya miƙa saƙon taya murna ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bisa lashe zaɓen fidda gwani da ya yi a yau Laraba a jam'iyyar APC. Atiku Abubakar ya miƙa saƙon taya murnar ne a yau Laraba a shafinsa na Twitter. Atiku ya bayyana cewa an shafe tsayin lokaci ana gudanar da zaɓen har ta kai ga Bola Tinubu ya kasance wanda zai jagoranci jam'iyyar ta APC a yayin zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Atiku ya ƙara da cewa jajircewar Tinubu ce ta sanya aka zaɓe shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta APC. A wani labarin kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shiga ganawar sirri da gwamnonin jam'iyyar PDP. Atiku Abubakar ya shiga ganawar ne a babban birnin tarayya Abuja bayan sanar da lashe zaɓen fidda gwani da Bola Tinubu ya yi a yau Laraba. Rahotanni sun bayyana cewa babban jigon ganawar da Atiku ya kira za ta yi duba ne akan wanda jam'iyyarsu ta PDP za ta tsayar a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Sannan zaman zai yi duba akan yadda jam'iyyar ta PDP za ta karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC da kafa kwamitin da zai yi yaƙin neman zaɓen ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasan, da kuma yin duba dangane da zaman Bola Tinubu a matsayin wanda ya zai jagoranci jam'iyyar APC. Daga cikin gwamnonin da suka halarci zaman sun haɗa da gwamnan jihar Bauchi, gwamnan jihar Sokoto, gwamnan jihar Bayelsa, gwamnan jihar Benue, gwamnan jihar Rivers da kuma gwamnan jihar Oyo. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Suratu ta sada da ku Amina Tahir Muhammad, sai dan uwa abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.